وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Lokacin da waɗanda suka yi Titanic, injiniya 1000 aka ɗauko a duniya, a lokacin ma ba ma injiniyoyin, suka zo suka yi Titanic, jirgi mai ɗaukan duniya. Saboda ranar da za a ƙaddamar da jirgin, wanda ya jagoranci injiniyoyi aka yi jirgin ya ce ko Allah bai isa ya nutsar da jirgin nan ba, saboda fasaha ta ƙare akan wannan jirgin. Yadda kike ya faɗi wannan jirgin da mutum 1000 ya injiniya, Allah ya nutsar da shi. Jirgin da mutum ɗaya ya yi, Allah ya tsayartar da duniya da shi. Jirgin mutum ɗaya, Annabi Nuhu, da jirgin injiniya 1000. Ba ma shi jirgin ba ya nutse ɗin ba ma, waɗanda suka yi gangancin ma tafiya su je su ga jirgin, wani kamfani ƙwararru wajen ƙera jirgi mai nutso, suka ce wa zai ganganci, dan ganganci ne, ya biya kuɗi, mu za mu yi nutso da shi sai mun je ya ga jirgin da idansa, saboda yawon shaƙatawa ne na masu kuɗi. Suka biya miliyoyin dala saboda jirgin tun da ya nutse ƙasa yake yi. Shekara 70 ne ko yanzu, ko 80? An kai 100 yanzu? Ya wuce 100 ko? Titanic 110. Na manta dai shekarun, kai googling za ka ga shekarun. 112 ko? To, 1912. To, suka yi ganganci suka tafi gano shi. Suna gudu fa, jirgin da suka ɗauka mai gudu ne, sannan kuma akwai oxygen da ya kwasa wacce zai iya zuwa ya dawo ba tare da oxygen ta ƙare ko kuma injin jirgin. Amma da aka yi duhu, aka yi duhu, aka yi duhu, aka yi nutso, aka yi nutso, aka yi nutso, shi kansa jirgin ya cewa wannan gurin ba gurin zuwa ba ne. Masu kuɗi ne fa, masu arzikin duniya sun mutu ko? Duk sun mutu. To, ba wanda ya san dai abin da ya faru, kawai sun mutu. To, shi yasa
الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.